Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ke tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa manyan shugabannin adawar da ke cikinta za su haɗa kansu domin kawo canji a ƙasar nan. A nan Kano wasu 'yan siyasa na ganin cewa ana shirin yin wata bita da ƙulli domin daƙile takarar Malam Ibrahim Khalil a cikin jam'iyyar. Wani babban jigo a jam'iyyar NNPP kuma na hannun daman injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Alhaji Buba Galadima, ya ce sun gano wani shiri da gwamnatin tarayya ke yi domin murɗe zaɓe a shekarar 2027. Har yanzu 'yan siyasa na ci gaba da musayar yawu akan sakamakon zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ce manyan kusoshin adawar da suka haɗar da Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da kuma Peter Obi sun shirya dunkulewa guri guda su kuma goyi bayan duk wanda ya samu tikitin takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027 domin kawo sauyi a ƙasar nan. Wannan tabbaci ya fito ne ta bakin mataimakiyar sakatariyar yaɗa labarai ta jam'iyyar ADC, wato Jackie Wayas, a wata tattaunawa da ta yi da jaridar Vanguard a safiyar yau Litinin. Jackie Wayas ta bayyana cewa jam'iyyar ta ADC na ci gaba da tattaunawa akan ko za ta baiwa wani yanki tikitin takarar shugabancin ƙasa ko kuma yiwuwar barin ƙofa a buɗe ga dukkanin mai shirin tsayawa takarar a ƙarƙashin tutar jam'iyyar. Amma dai wannan mataki ya ta'allaka ne da hukuncin da kwamitin zartarwar jam'iyyar zai tsara kafin babban taron jam'iyyar. Mrs. Jackie ta ƙara da cewa babban burin jam'iyyar ADC shine yadda za a ceto Najeriya daga irin halin ni'yasin da jam'iyya mai mulki ta jefa ƙasar a ciki da kuma fifita maslahar ƙasar fiye da komai. Ta ƙara da cewa yarjejeniyar da ta haɗa da dukkanin manema takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta wuce burin kowanne daga cikinsu, domin an gina ta ne akan ƙuduri ɗaya wanda shine gina Najeriya. Sai dai duk da irin wannan shirye-shirye da jam'iyyar ADC a matakin ƙasa ke ƙoƙarin yi na samar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar da kuma 'yan takara, a nan Kano kuwa wasu 'yan siyasar ne ke kokawa kan yadda suka ce ana ƙoƙarin yin wata irin bita da ƙulli domin daƙile takarar Malam Ibrahim Khalil, duk da cewa shine ya ɗauko jam'iyyar tun tana shaɓi ya hura mata numfashi har ta fara ƙamshin ɗan goma, kamar yadda muka ji daga bakin matashin ɗan siyasa, wato Badamasi Ɗorayi.
Muna kira da babban murya irin waɗanda suka fito takarkaru a baya a jam'iyyu daban-daban, zaka ji su yanzu suna ƙoƙarin faɗowa jam'iyyar ADC ba dan su taimaki waɗanda suka tara a ciki ba, sai dan buƙatar su kawai ta biya, a zo a ce ku ne 'yan takara ko ku ne kaza kaza. Muna jan hankali da Malam Ibrahim Khalil a matsayin ka wanda 2023 kai wa jam'iyyar nan takara, kar ku buɗe wata ƙofa da wasu za su ringa shigowa. A da fa kana gani Ibrahim Khalil nan dariya suke ma a jam'iyyun nan, suna ɗauko jam'iyyar PDP su ɗauko ta jam'iyyar saboda buƙatar su ta biya a siyasance. Muna ba wa Ibrahim Khalil shawara a siyasance, ya kamata kar ka yadda da wa'annan abubuwan su shigo cikin jam'iyya su ɓata muku jam'iyyar ku a siyasar jihar Kano.
Amma wani zai ce kai menene naka na shigan musu siyasa?
Mu fa Adamu 'yan jam'iyyar APC ne, duk wata gwagwarmaya sai da muka kai ruwa rana muka so mu kada Ibrahim Khalil. Allah cikin ikonsa Ibrahim Khalil ya faɗi. Yanzu wannan jam'iyyar ta Ibrahim Khalil duk jihar Kano da arewacin Najeriya wannan jam'iyyar ita take kafaɗa da kafaɗa da jam'iyyar APC, amma bakin haure har sun fara haurowa suna ganin Alshak Malam Ibrahim Khalil ba zai iya wai rigima ta siyasa ba, ba mai hayaniya ba ne. To akan me zai hayaniya da mutanen da ake mutunta al'umma a jihar Kano da mutanen da ake mutunta al'umma a ƙasar mu ta Najeriya?
Amma wani zai ce wannan maganganun naku ba so kuke ku haifar da baraka ba tunda ku ba 'yan jam'iyyar.
To ai Adamu mun san jam'iyyar APC, mun san jam'iyyar ADC, mun san jam'iyyar NPP, mun auna nauyin kowa. Duk da ba a cikin jam'iyyar su nake ba, amma ba za mu bari mu bar 'yan shan kai ku fito kuna wasu kalamai. A barwa Malam Ibrahim Khalil takararsa a jihar Kano.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC da ita kanta ke ci gaba da fuskantar ƙalubale iri-iri na cikin gida, wanda har wasu daga cikin 'ya'yanta ke ta kokawa tun wani tsawon lokaci kan irin waɗannan matsaloli da suke ta hanga, kuma aka yi shakulatin ɓangalo da wannan koke nasu. Sai gashi sun fara gani a wannan zaɓe na cike gurbi. Adamu Isa Ɗanjuma Bakin Wafa, wanda shine sakataren ƙungiyar APC ƙadangaren Bakin Tulu, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ku da Ahmad Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauko manya-manyan mukamai ya baku, especially a jihar Kano, ku kuka ja jam'iyyar mu abun kunya. A ce wurare da yawa mun sha da ƙyar, sai da 'yan dabaru muka samu wasu jihohin muka samu muka ci zaɓe. Kamar nan jihar Kano, ga irin ɗimbin mukamai da Ahmad Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauko ya baku domin a gyara a kyautata al'umma na ƙasa su daina tafiyan biri a yashi. Kuka koma gefe, kuka ja bakin ku, kuka shiru, kuka dafe wannan manya-manyan mukaman, kuka bar 'yan ƙasa a cikin wani hali, ba sa iya cin abinci, ba sa iya zuwa makaranta 'ya'yansu, komai kuka bari ya lalace, ba kwa iya gaya shugaban ƙasa. Yanzu saboda ku yi rufa-rufa kan shugaban ƙasa ya gano, kuke so duk yanda za a yi a ce jam'iyyar mu ta APC ta kawo kujerun. To duk abin da za ku yi, shugaban ƙasa yana kallon ku, kar 'yan ƙasa suna kallon ku, al'umma suna kallon ku, 'yan jam'iyya suna kallon ku. Ba jam'iyyar APC ta ji kunya ba, ku ɗin manya-manyan ku kuka ji kunya. Yanzu ka dubi jihar Jigawa, minista mai ci a ce akwatinsa ya kai da kyar. Dubi fa gari ɗin nan ta iyaka da Bici. Mai girma shugaban ƙasa bai bar Bici haka ba, babban mukami ya ɗauka ba ɗan Bici, amma suka zauna suka zira ido, suka ƙyale talaka, suka ƙyale 'yan jam'iyya. Yanzu ya kamata a ce a gari da kyar jam'iyyar mu ta APC ta kai labari, sai da karime karime. Kuma ka duba babban abun kunya a Bagwai da Shanono, a ce jam'iyyar mu ta sha kashi a wannan ɓangaren, mu da muke da gwamnatin tarayya.
Sai dai a yayin da Adamu Isa Ɗanjuma Bakin Wafa ke ganin gazawar jam'iyyar tas ta APC, shi kuwa jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Tsanyawa, wato Alhaji Garba Ali Mai Gado, cewa yake irin tsayuwar dakar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf suka yi na sauke nauyin da Kanawa suka ɗora musu, shine yasa suka samu damar lashe zaɓen cika gurbin da ya gabata.
In gode wa jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa zababben gwamnanmu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da yadda ya tsaya tsayin daka akan wannan zaɓe namu na cike gurbi na ƙaramar hukumar Gari. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa mataimakin gwamna, Comrade Abdulsalam. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa sifikanmu mai albarka. Allah muna roƙonka, Allah ka saka masa da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa kwamishinoninmu da ciyamominmu, musamman ciyaman na local government na Gari, Hashim Garba Mai Sabulu. Muna masa godiya matuƙa bisa tsaya wadda ya yi akan wannan zaɓe. Allah ya saka masa da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa dukkanin masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Gari. Ina kowa ban gajiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa dukkanin al'ummar da ke ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa. Ina musu ban gajiya. Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan zaɓe, aka yi shi lafiya, aka gama lafiya.
Alhaji Garba Ali Mai Gado na wannan batu ne a daidai lokacin da Musbawa Atanda ke cewa tun daga taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC suka fahimci an samu baraka da za ta iya haifar da matsala a zaɓen, kuma idan ba a gyara ba hakan na iya sake faruwa a kakar zaɓe mai zuwa.
Tun daga lokacin da muka ga Ganduje ya haɗa taro, muka ga cewar taron nan ba shugaban jam'iyya, hotonsa ba alamar jam'iyya ko logonta, muke ta sake-sake anya ba lauje cikin ko muna so mu gaya ma da Murtala Salangara da Nasiru Yusuf Gawuna da shi AA Zauren nan, idan da wanda ya cuce sai dai ka ce Ganduje shi ya cuce su, domin lokacin da aka kawo kujera ta minista a jihar Kano nan, mutanen nan suna zaune suna zaman depo, ba su da komai. Haka aka ɗauki kujerar nan ta minista ana kallo su kutun da guda aka ba wa kawar yassa, kowa ya sani har yanzu. Haka aka ɗauko education secretary na birnin Abuja aka ba abokin karatun matarsa, aka ɗauko babbar kujera mai kula da MD wanda zai kula da wutar lantarki ta karkara a ƙasar nan, aka ɗauki kujerar nan aka ba ɗansa Abba. Haka aka zo aka ƙara ɗauko ta kujera a Nozo Development wacce za ta kula da harkokin wutar lantarki, aka ɗauki Hasiya aka bata. Kai bai haƙura iyanan ba fa, akwai ɗansa ɗan autansa wanda yana cikin protocol ɗin shugaban ƙasa, duk abin da ake da shi ake yanzu. Duk wannan abun AA Zaura ko kuma shi Gawuna ko Murtala, to ai bai wuce Ganduje shi ya cuce su ba, domin me ya hane ba su wannan kujerun lokacin da suke zaune? Amma yau Sanata Barau Jibrin Mali saboda ya zama karkatacciyar kuka ku, duk wannan abin da yake saboda mutum dubu da ya ɗauka ya bawa ayyukan yi, duk watan duniya ake jin alad. Yau an zo zaɓen Kano ta Arewa, kowa ya koma ya naɗe gefe ya naɗa hannu, Allah zai tozarta Barau. To Allah ya zama gatan Barau. Yau Barau ya daki ƙirjin gwamnatin jihar Kano, ya kwato kujera ta ɗan majalisa. Wannan ya nuna cewa bi iznillahi ta'ala 2027 Barau za a yi handin oba da shi a jihar Kano.
Da kalaman na Musbahu a Tanda, bari mu leƙa yankin arewacin Kano domin ɗaukar kalaman dattijo Sani Garka Ɗanbatta, wanda ake cewa albarkacin Sanata Barau da Yusuf Ata da kuma Abba Bichi ya sa jam'iyyar tasu ta APC ta samu nasara a zaɓen cike gurbi da ya gabata a ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gari.
Tun da kan shekaru abin da ya kawo yau ba a taɓa yin baya election ba a ce wata jam'iyya ta ci, sai albarkacin Barau da Abba da Ata su suka ciwo mana wannan zaɓe. Allah ya muku albarka. Wannan ta nuna 2027 muke jira kawai mu ci gwamna a Kano in Allah ya yarda. Kuma abin mamaki ja'in Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Baba.
Akan babur na zagaya ƙaramar hukumar Shanono da ƙaramar hukumar Bagwai, dukkan ciyamomi 44 na jam'iyya na Kwankwasiya da ciyamomi 44 na mulki na Kwankwasiya da kansilolinsu 484 na Kwankwasiya, ba wanda bai je gurin taron nan ba. Amma na hanga na hanga na rasa inda zan ga Abdullahi Abbas. Kuma daman kan in tafi na sami shugabana na jam'iyya ta na ɗan Batta Liman ɗan masallaci, ya za mu shirya tafiya? Ya ce jam'iyya bata gaishe su ba. Duk wannan kayan aikin da Barau ya ba su, da wannan kayan aikin da Abba ce ba su, da hingin wa'yansu, amma a ce ko shugabanni ba a gayyata ba na lokal gamman, bare su suka yi cikansu. Haka ba aka yi sululu. Bayan kuma ya cika baki yana cewa a gurin kamfai za a ci zaɓe ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wai za a ci zaɓe, kuma shi kan bai je ba.
Ba za a ce baba yana kwancewa jam'iyyar su zani a kasuwa ba, kamar yana nuna ta gaza ta wasu ɓangarorin shugabancin.
Wallahi ta gaza, domin na hirya lokal gamman 13 ta musamman Toriya ta Arewa, ko ina zan ɗauki mutum biyu, mu 26 za mu je mu kai ƙara wajen Bola Tinubu da shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. Za mu kai kukanmu akan shugabannin jam'iyya na Kano a ce an yi wannan zaɓe ba wani ciyaman da aka gayyata. Lokal gamman 44 ba inda ba mu da APC, amma ba a gayyace su ba.
Da kalaman na Sani Garka Ɗanbatta kuma za mu jingine wannan batu domin komawa kan waccan tattaunawa wadda jigo a jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ke jefa wani zargi akan gwamnatin tarayya, inda ya ce sun gano wata maƙarƙashiya da gwamnatin take yi domin ganin sun murɗe zaɓe a shekarar 2027 domin baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu damar maimaita wa'adi na biyu akan karagar mulkin ƙasa. Buba Galadima ya bayyana haka ne a cikin shirin Politics Today na tashar talabijin ta Channels a safiyar yau Litinin, inda ya ce jam'iyyar tasu ta NNPP za ta koya wa gwamnati mai ci darasi a zaɓe mai zuwa. Sai dai da aka tambaye shi ta yadda ya san akwai wannan magana ta murɗiyar zaɓe da ya ce gwamnatin na shirin yi, sai ya ce ai sun fito fili sun faɗa idan suka je wurin wani gwamna suna kafa sharaɗi da cewa ya sauya sheƙa ko su ƙwace mulki daga gare shi ba ta hanyar kaɗa ƙuri'a ba. Ya kuma ƙara da cewa ba a sukar gwamnatin Tinubu yadda ya kamata saboda 'yan siyasa masu gaskiya da riƙon amana sun yi ƙaranci a ƙasar nan. Ya ce siyasar ƙasar cike take da masu neman dama kawai, amma ba masu kishin ƙasa da talakawa ba. To sai dai a iya cewa duk da irin wannan kalamai da Alhaji Buba Galadiman ke yi, har yanzu wasu masu riƙe da madafun iko na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun sauke nauyin da al'ummar da suke wakilta suka lakana musu. Kamar yadda muka ji, Honorable Hafiz Gambo, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, na bayyana dalilinsa na gabatar da wani ƙuduri wanda yake neman gyaran wata hanya a yankin da yake wakilta, kuma yake fatan ganin gwamnati ta aiwatar da wannan ƙuduri.
Na gabatar da wannan kuduri ne na kira ga gwamnatin jihar Kano da ta gyara mana hanya wacce ta tashi daga kwanar Juma a karamar hukumar Rano, ta huce zuwa garin Jalabi, ta tafi garin Satigan, ta je Kokota, ta karasa zuwa babbar hanya ta Rano. Kuma wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci idan gwamnatin jihar Kano ta yi mana wannan hanya, domin akwai ɗimbin mutane a wannan lungu, kuma manoma ne na rani da damuna, kuma suna noma iri-iri. Kusan kamar yadda ɗan uwana na Rano ya faɗa, kalla suna ba da kusan kashi 30% na abubuwan da suke na kayan noma a karamar hukumar Rano. Haka a Bunkure suna taimaka Mana sosai na haɓaka tattalin arziki na ƙaramar hukumar mu ta Bunkure. Ƙalla wannan hanya za ta iya kaiwa kilomita 8 zuwa 9 daga Kwanar Juma zuwa kan babbar hanya ta zuwa Rano. Da haka muke kira gwamnatin jiha da ta dubi kuka na waɗannan al'umma da suke rayuwa a wannan guri, ta yi musu wannan hanya domin tana da matuƙar muhimmanci. Hanya ce wacce ta lalace yanzu, ba ma a wannan karan na damuna. Idan ka bi hanyar ko ina ta lalace, duk ta yi ramuka, babu ta inda za a iya shigewa, ba ta inda mota za ta iya shiga wannan lungu, sai babur. Shi ma baburan sai ana ɗan rarraba, ana yawan samun haɗari na babura a wannan hanya.
Honorable Hafiz Gamba kenan, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure. Shi ma dai Musbahu Ciranci jiyo shi muka yi yana cewa su kan sun ga amfanin salon wakilci daga wajen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Honorable Hassan Shehu Hussein, bisa irin yadda yake hidimtawa mutanen ƙaramar hukumar tasa.
Muna yaba wa mai girma dan majalisar tarayya Nasarawa Hassan Hussein. Dama shi aikin ɗan majalisa shine wato gabatar da kudiri wanda zai amfani al'ummar yankin da yake wato da wakilta. Kudirin na farko shine ya kai kudiri na samar da cibiya ta kula da masu ciwon zuciya a Nasarawa, wanda wannan ina kira 'yan majalisar tarayya na jihar Kano gaba ɗayansu su 24 su dafa masa domin ganin cewa wannan abu ya tabbata, domin in ya tabbata ba wai zai amfana da iya al'ummar karamar hukumar Nasarawa ko Kano ta tsakiya ko ta kudu ko ta arewa, kai har jihohin makotanmu irin Jigawa, Katsina ɗin nan duk sai ya amfane su. Na biyu, akwai kudiri da ya kai na santa wacce za a riƙa koyar da matasa manyan sana'o'i, wanda yaro zai fita da certificate, in ya fita da shi in ya tafi kamfani a matsayin cewa ya koyo aiki ne gashi a ɗauke shi. Wannan kuma zai taimaka gwamnati gurin rage mutane wanda ba su da aikin yi. Shi ma ina kira ga 'yan majalisar dokoki na jihar Kano wanda suke wakiltar ƙananan hukumomi su 24 a majalisar dokoki ta ƙasa su dafa wannan bawan Allah, ganin cewa waɗannan abubuwa da ya sa ƙudure-ƙuduren nan guda biyu sun samu cewa, domin ita wannan cibiya da na gaya maka ta kula da ciwon zuciya kusan ba irin ta anan ma sai ma a Lagos, amma shi Allah ya kawo masa wannan hikima da basira ya gabatar da wannan ƙudiri.
A iya cewa kalaman na Musbahu Ciranci sun yi yanayi da na dattijo Baba Ɗan Madami, wanda shi ma muka jiyo shi yana yaba wa gwamnatin jihar Kano kan ƙoƙarinta na inganta harkokin ilimi a faɗin jihar.
Godiya ta farko a ƙarƙashin mai girma kwamishinan yaɗa labarai, ƙwarƙwarin kwamishinan ilimi Alhaji Alaru Makoda, an ciwa ek da neko wanda ba a taɓa ci a lokacin Ganduje ba. Wannan dalilin yasa nake gode wa mai girma gwamna a bisa tsarinsa da gudunmuwar da yake basu isa aka samu wannan.
Anya baba ya zagaye makarantun jihar Kano ya ga halin da suke ciki?
Ai makarantun jihar Kano gaba ɗaya yanzu ba wanda za ka gani a yayi.
Tsarin koyo da koyarwa ga misali, baba ya bincika ya ga abubuwan da yake faruwa?
Wallahi duk abin da ake yi na koyo da koyarwa ana yi a makarantu, musamman ni ina da 'ya'ya a makarantu da yawa na jihar Kano, saboda ban ba 'ya'yana ba ilimi ba. Ina da 'ya a First Lady, kullum kwanan duniya in ta zo hutu abin da za ta gaya mana, baba muna godiya, mai girma gwamna yana ba mu abinci, yana ba mu nama, ana kula da mu, ilimi karatu sai dai in ke ba za ki ba.
Amma sauran bukatu da ake ganin an zaɓi gwamnatin saboda ta kawo gyara a cikin su, irin su ruwan sha ga misali, su kuma me za ku ce a kansu?
A magana ruwan sha, an zo an tarar da Kano mai girma tsohon gwamna Ganduje ya lalata ta, babu wani abu da za a yi, komai ya sai filin ma da za a ajiye tankin ruwa sun sai da shi a filin jihar Kano.
Amma wace hujja kuke da ita na cewa sun sai?
Mun tabbatar da hujja, tun da yanzu misali yanzu kamar filin Malam Kato wanda sojojin da suka yi yaƙin Biyafara suka kwato wa Najeriya yanci, wurin da aka yi hoton su wanda duk ya zo daga wata jiha zai zo ya ga wannan fili, yanzu ya koma kasuwa, na da zargin cewa matarsa aka bata shaguna.
Dattijo Baba Ɗan Madami kenan. Shi ma dai Abdul Jalil Ɗan Mama cewa yake lallai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo tare da masu taimaka masa a ma'aikatu irin su kwamishinan yaɗa labarai wato Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.
Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da irin ƙoƙari da yake yi na aikace-aikace a jihar Kano wanda abun ya wuce misali, ya rufe wa duk wani dan adawa baki, duba da hanyoyi yanzu da ya bujuro da su wanda ake ta faman yi cikin sako da birane da ƙauyuka, da ƙoƙarin da mai girma kwamishina information yake yi Alhaji Ibrahim Waiya, da za mu samu mutum guda uku irin comrade a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, to da mun ji daɗi mu 'yan
Kana so ka ce duk sauran karaban jami'an gwamnatin ba sa yin abin da ya dace?
Eh, ko da dai suna abin da ya dace, gaskiya ba kamar shi ba, domin shi abubuwa yake ta fuska da yawa. Na farko, yana ɗaya daga cikin wanda yake taimakon gwamna wajen rage mara raɗaɗin mutane waɗanda suke masu neman taimako. Na biyu, duk wani aiki yanzu, duba da in ka kalli da baya, babu wani abu da wannan ma'aikata take wani hoɓɓasa a kai sai da ya zo sannan muka samu ido. Da duk a makance wannan gwamnati take tafe, amma zuwan Ibrahim Waiya an samu ido a wannan gwamnati, ana sanin me ake ciki.
Ciki a wannan tafiya da muke yi.
Wasu suna kalubalantar cewar gwamnatin har yanzu ta ƙi ta kalli matsalolin Kano ta kawo ƙarshen su.
To matsalolin Kano kamar yaya? Duk wani mutum da ka sani a garin nan sai dai ya faɗi san ransa, amma iya aiki Abba yana yin aiki daidai gwargwadonsa, yana yi tituna, ya duba ilimi, kowa ya san ilimi yanzu ya dawo hayyacinsa, yana duba ma'aikata kafin 28 ga wata an biya kowa albashinsa. Aiki duk abin da ya alkawari a yawon da muka yi na kamfen Abba ya cika sa a wannan karan.
Matashin ɗan siyasa kenan wato Abdul Jalil ɗan mama, shi kuwa kansilan noma da kiwo na ƙaramar hukumar Tarauni wato Honorable Mubarak Umar Faruk ta murna yake ga shugaban caucus na ƙaramar hukumar ta Tarauni bisa mukamin SSA da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir ya bashi kan ci gaban matasa.
Ranar da muka shaida cewa mai girma gwamna ya gwangwaji wato ɗan gwagwarmaya mai ɗawainiya da harkar matasa, mai ɗawainiya da wannan tsarin namu na Kwankwasiya da dukiyarsa da lokacinsa, wato Honorable Awwal Barde Bardan Kwankwasiya Tarauni. Wato matasa, alhamdulillahi mun ji daɗi. Anan muke godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa wannan dankwaliliyar kujera da ya dankwalawa wanda yake ɗawainiya da harkar matasa yau da gobe. Ina ka je harkar matasa, ina zaka je harkar matasa. Mai girma gwamna, ka ɗora ƙwarya akan gurbinta, muna kuma godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna, insha Allahu sai kayi takwas. Anan muke amfani da wannan dama mu godewa wato kwamishinan matasa da harkokin wasanni Alhaji Mustapha Rabi'u Kwankwaso bisa jajircewarsa a wannan hukuma don ganin cewa ya tallafa harkokin matasa da kuma ƙoƙarin zaƙulo waɗanda suke da muhimmanci a harkokin matasa da suke yi wa matasa ɗawainiya ko da ma ba a samu dama ba. Matasan jihar Kano mun ce 4 plus 4, Abba go again.
Ba wai ga iya Honorable Mubarak Umar Faruk irin wannan yabo ke tsaya ba, domin kuwa shi ma Ibrahim CPC Ibrahim Mai Ruwa, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar Comrade Hafiz Kawu Youth Campaign Organization, taya murnar ya zo da ita ga jagoran nasu wato Honorable Hafiz Kawu Tarauni bisa wani mukami da shugaban ƙasa ya bashi, har ma ya mayar da martani ga wasu da ke tsoma baki a siyasar ƙaramar hukumar tasu.
A madadin kafatanin 'ya'yan ƙungiya da al'umma masu mutunci na karamar hukumar Tarauni, muka zo mu taya mai girma Kwamar da Hafizu Kawu murna ta kujera da ya samu daga Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Muna fatan alheri, Ubangiji Allah ya taya riko. Ko kuma waɗancan da kuke tsallakowa kuke shigowa karamar hukumar Tarauni, Sala Kala Kawo, ka sani ubangidanka Madari mutumin kirki ne, akwai mutunci tsakaninsa da Kwamar da Hafizu Kawu, amma an ce dan kuka shi yake jawo uwarsa jifa. Zaka jawo mu fara dira a kansa, dan uba bai fi uba ba za mu ƙyale ka ba. Kai kuma soja Kantin Kwari, ka sani mun aika allo an je an ciko mana shi da rubutu daga Kantin Kwari, mun gano wannan minista ko sanata, za mu fara dira a kansa. Amma in za ka zo cikin mutunci ka tallata wanda kake so, wannan ba damuwar mu ba ne ba. Amma ka zo zan za ka tallata wani ko za ka karɓi kuɗin wani sai ka zagi Kwamar Hafizu Kawu, wannan ne ba za mu lamunta ba. Don haka mu ma muna nan mun yi dogayen rubutu akan ka, za mu fara dira akan uba bai fi uba ba, sunan taken kenan.
Da wannan bayanai na Ibrahim CPC Ibrahim Mai Ruwa ne kuma za mu karkare shirin namu na yau da kalaman Hajiya Sadiya Icen Kabari, wadda ta zo tana dukan taiki domin ta razana gwazarma akan masu ganin baiken shugaban karamar hukumar Sumaila na rashin zuwa belin wanda ake zargi da aikata laifi a karamar hukumar ta Sumaila.
Dole jinjina ma ciyaman din Sumaila, tunda dan Kwankwasiya ne, kana Kwankwasiya yana yi da kai 100%, in ma ba dan Kwankwasiya bane zaka shiga tsari za a yi da kai. Kuma na ƙara gode masa da bai je belin nan ba, saboda uba ne shi na gyama. Duk mutumin da aka ce mai jagora, ciyama ai jagora ne. Kuma da bai je belin ba shi kenan sai a zo a yi ta gaya mai magana. Mun bi so mu yi siyasa ta mutuntaka irin ta siyasa, amma in ba za a yi ta mutuntaka ba za mu zo mu faɗa yaya aka yi irin ta siyasa.
Riga kike ta ɗinka babu.
Ai wacce aka yi domin ta tasan kanta. Mu tafi siyasa ta mutunta juna, ta kawo ci gaba a Sumaila, ba tashina tashina ba.
Amma ga misali ba za a taɓa cewa mutum bai daidai ba shikenan sai ya.
Ba wai ba mutum bai daidai ba saboda kawai ba jayin beli ba, ai ba komai ake beli ba. Yanzu ba ga irin sa ba na Madi ya je beli ya zama mai bala'i. Eh, to ba zai je yi ba. In ciya mai ba daidai ba kika faɗa good a bisa yakana bisa mutunci ko gwamnan mu ne, saboda gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba ba. Kuma ina gaya muku wasu ciyamomin da sanatoci da yan majalisu, aikin ku gwamna ne ke he lokaci yayi sannan ku zo ku yi ta wani riyana. Allah ya baka sako bin sa kake kamar raƙumi irin ta siyasa. Gwamna ya ce sako ya zo suka yi makara miliyan 1 ka aiko, gwamna ya bayar ya ci a kawo, ya fi haka bai fi haka ba, gwamna shi ya sani.
Hajiya Sadiya Icen Kabari kenan, 'yar siyasa, 'yar jam'iyyar NNPP a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nata muka kawo ƙarshen shirin namu na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki Ahmad Gazali Yakubu, Salisu Baffayo da Adam Suleiman, sai Murtala Abdullahi Dansudu. Umma Suleiman Sagagi ita ce ke tace shirin tsab domin ku ji shi kamar yadda ya kamata. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.